Ba Larabawa ba ne, ya zama ko dai Larabawa suka yanta su ko abin da ya kama da wannan, ya zama ana dangana su ga wanda suka yanta su, su ake kira mawali. Wato sanin wanda yake mawali, walahu ma'arifatul mawali. Malaman hadisi suna bayani akan waɗanda suke mawali da kuma irin ma da yake da shi a wannan ilimin, wato guraren da sanin haka yake da muhimmanci. Shi walittaka ta yi yanci ce cewa wato an yanta sai zama shi wanda aka yanta shi a ringa dangana shi ga wanda ya yanta, kamar Abul Ashikin Rayahi Rufai ibn Mihran, asali bararre ne na wata mace daga Banu Riyahin, shi ne ta yanta shi ake ce masa Riyahi din. Ko Abul Bakri Sa'id ibn Fairuz ad-Da'i, shi ma wato Sa'id ibn Fairuz ɗin nan ba wai daga Banu Dayi'in yake ba, a Banu Dayi'in din ne suka yanta shi. To haka irin wannan da yawa. To kamar sai Abdullahi ibn Mubarak, malamin nan babban mujtahidi, to da ake dangana shi da Hanzali, a Banu Hanzalata din ne suka yanta shi. To haka nan kuma akwai na abutaka, akwai na abutaka kamar Maliku shugaba babba da ake ce masa Taimiyu, Taimiyu saboda jama'arsa sun yi abota da Usman ibn Ubaidillah ibn Usman ibn Amr ibn Ka'ab ibn Sa'd ibn Taymiyya ibn Murrat al-Qurashi, wato dangin gidan Sayyidina Abubakar. To sai zama ana dangana su Imam Malik din da Taimiyu. To akwai kuma walki na musulunci kamar Ju'ufi Buhari, wanda shi abin da ya faru kakansa shi ne ya musulunta a hannun wani daga Banu Ju'uful Akira, ko kakan mahaifinsa shi Mugira. Mugira kakan mahaifin Buhari shi ne ya musulunta a hannun Yamani da a halasar Ju'ufi, sai zama ana dangana shi gare su ana cewa Ju'ufi. To sai a tarihi sanin inda aka haifi marubuta ko lokacin da aka haife su yana daga abin da yake muhimmi ƙwarai, tare da sanin inda suka wafati, za a san da suka wafati. Da wannan ne sanin wannan ƙaryar wanda ya da'awa bi annan wucewa shi kar sani a ya ji min fari daga wanda ya gabata, ƙaryarsa take fitowa fili. Kamar yadda aka ce akwai Ismail Ayyashi ya tambayi wani mutum don ya gwada, ya ce wata shekara ne ka rubuta daga Khalid ibn Ma'adan, wata shekara ne ka ce ka karɓi hadisi daga Khalid ibn Ma'adan, wai a wata shekara ne suka haɗu da shi har ka karɓi hadisin a wajensa? Sai ya ce ai a shekara ta 113. Sai ya ce ka ji wata magana ko? Halidu da ya mutu shekara ta 106, kai ne za ka ce ka ji daga gare shi bayan mutuwarsa kenan da shekara 7? Haka nan Hakim ya tambayi Muhammad ibn Hatim al-Kissi daga haihuwarsa, sai ya ce an haife shi ne hijira ta 260. Sai ce kai da kake cewa ka karbo hadisi daga Abdul ibn Humayd, Abdul ibn Humayd yaushe ya wafati? Abdul ibn Humayd da ya wafati 247, bayan mutuwarsa ne kuma ya fito don ka karɓi hadisi a wajen sai ka karɓi hadisin. Shi yasa sanin tarihin yake da muhimmanci. Yasa sun ya sulkari yake cewa idan kuna tuhumtar wani mai da'awar ilimi, to ya kawo shekaru a gwada, ya faɗi shekaru a gwada. To shi ne ya fara kawo tarihin manzo sallallahu alaihi wasallama da khulafa'ul arba'atu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati a hijira ta 111, hijira ta 11. To zancen da ya fi shura wato a watan Rabi'i ranar Litinin.
Aka ce 12 gare shi, wasu kuma suka ce a'a, kwana 2 ne ma da shi. To a hijira ta uku Sayyidina Abubakar Kufi shi ma ya rubu da manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wata 26, Allah ya karɓi ran babban sahibinsa Sayyidina Abubakar ranar Litinin a watan Jumadal Ula shekara ta 13 daga hijira. To
18 عمر.
bayan shekaru 10 daga mutuwar Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar, shi yau fatin hijira ta 23, wato a ƙarshen shekara, ƙarshen watan ƙarshen shekarar Zulhijja, wajejen ƙarshen an bin kama watan Muharram hijira ta 24.
نعم. والأموي آخر 35.
Wato sanda aka kashe shi ya rage wata 4 ko wata, ya rage kwana 4 ko kwana 3 watan Zulhijja ya karasa. Shi ne Abu Lu'lu'a ya soke shi wanda ya kawo wafatin nasu. Amma ya nuna bayan soke shi bai cika nan take ba, sai da aka kwana 3 sannan Allah ya karɓi ransa, sai da na Umar kenan. To wanda da shi da Sayyidina Abubakar da an manya su tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan halifa na uku Sayyidina Usman ibn Affan, shi kuma ne wafati ƙarshen shekara ta 35, wato shi ma dai an kashe shi a watan Zulhijja ranar Juma'a 18 ga watan. To
علي في الأربعين.
Sayyidina Ali kuma a shekara ta 40, a Sayyidina Ali a shekara ta 40 a watan Ramadan. An samu saɓani wata rana, wasu suka ce daren 11, wasu suka ce 13, wasu suka ce 17, wato ga Ramadan shi ma aka kashe shi. To wa huwa shi a Sayyidina Ali, wato da mutum ukun da aka faɗa a baya
وهو من عاش بعد حج.
sun ce duk sun rayu shekaru 63. Sayyidina Usman shi ne ba haka yi ba, shi ya kai 80 har da 'yan ƙari ma. Amma da manzo sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Ali duk 63 suka, duk 63 suka. To ta ce sauran ba a sanatul basharu ne.